Jama'a masu kallon mu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da haka da sake kasancewa da ku a sabon shirin na Abuja a Yau. Shi ne ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne wanda a kodayaushe wato yakan mai da hankali a nan cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewa, wato a lokutan da muke wato gayyato matasa da masana wanda sukan shigo su yi fashin baki akan wani al'amari taso a nan cikin babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma cikin ikon Allah yawa cikin shirin namu wato mun amshi wani bakuncin wato wani matashin dan siyasa ne, sannan kuma jigo a jam'iyyar wato APC, wanda cikin ikon Allah da shi muke sa ran za mu tattauna wasu al'amura da suka shafi wato jam'iyyar ta APC, musamman a nan babban birnin tarayya Abuja, da kuma shirye-shiryen da ake a game da zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe wato a shekara a mai zuwa. Kamar dai kullum, sunana Yusuf Shehu Lukoro, wanda ni ne zan jagoran shirin a daidai wannan lokaci. Kafin shirin namu ci gaba, ku dakace mu na dawa nan ba da jimawa ba. Tuwa masu kallon mu, barkanmu da dawa da hutun a takaitaccen lokaci. Kamar da suna gabata cewar yau a cikin shirin namu na Abuja a Yau wato mu amshi bakuncin wato wani jigo ne a jam'iyyar wato APC a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma wannan ba kowa ba ne illa sai Honorable wato Muhammad Kabir Abubakar. A Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka da wannan lokaci.
Da fatan an yi su lafiya.
Alhamdulillah.
A to Honorable, wato duba da cewar zamu kalli wato a da an tsara gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a nan wato birnin tarayya Abuja da kewaye, kwatsam kuma sai ga wani hukunci na abin da ya shafi kotu, wanda wannan hukuncin ya kai ga wato aka dakatar da maganan wato zaɓen ƙananan hukumomi. Kwatsam kuma yanzu gashi muna tunkarin shekara ta 2025, wanda ake sa ran a wannan shekara ne za gudanar zaɓen wannan wato ƙananan a hukumomi. Duba da cewar kai ma jigo ne a jam'iyyar APC a nan babban birnin tarayya Abuja, ina kwana kan maganin zaɓen ƙananan hukumomi?
To, a'udhu billahi minas samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna ƙara godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, mai komai mai kowa, wanda yake bada mulki ga wanda ya so, yake karɓa a hannun wanda yake so, a kuma lokacin da yake so. Babu kuma wanda ya isa ce dan me, saboda shi ne mamallakin mulki kuma yake bada ita ga bayinsa. Muna ƙara godiya, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzonmu, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka muna miƙa godiya ga hukumar gidan wannan talabijin na Kaftan TV Hausa na dama da ake bayarwa na yin waɗannan bayanai da sharhi akan al'amuran yau da kullum. Alhaji Yusuf, dangane da wannan tambaya da kai akan abin da ya shafi ina aka kwana akan abin da ya shafi zaɓe na ƙananan hukumomi a nan babban birnin tarayyar Abuja. Abu na farko shine yana da kyau ka sani akan cewa akwai wasu abubuwa da suka faru, kamar kaɗan taɓo kaɗan daga ciki a jawaban da kai. Kaɗan daga cikin abubuwan nan da suka faru shine batun maganan issue na kotu, wanda aka so a wancan lokacin kotu ta ce shugabannin ƙananan hukumomi za su shekara 4 ne. Sannan kuma daga baya aka zo wannan judgment ɗin aka yi setting ɗinta aside. Daga nan dai abubuwa ya sukurkuce har abubuwa suka kawo mu ga halin da ake ciki a yau. A tarihance, Abuja babban birnin tarayya, shugabanni na ƙananan hukumomi nata suna yin shekara 3 ne a gidan mulki a da. A lokacin ana operating, ana wanzar da tsarin wannan zaɓe ne ƙarƙashin tsarin mulki na 2010 Electoral Act. Wannan tsarin mulki ya yi bayani yadda shekaru nawa ne shugaban ƙaramar hukuma zai yi a wancan lokacin. Sashi na 113 sakin layi na 1 na 2010 Electoral Act ya yi bayani akan cewa shugaban ƙaramar hukuma da mataimakinsa da kuma kansuloli na gundumomi, ward ward kenan, guda 62 da muke da su a Abuja, kowanne zai zauna a kan gadon mulki ne na tsawon shekara 3. So Allah da ikonsa, a ranar 25 ga watan February ta shekara ta 2022, mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya a General Muhammadu Buhari ya saka wa sabon dokan zaɓe na ƙasa hannu a wannan rana, wata ranar Juma'a. A wannan rana da ya saka ma wannan dokan zaɓe hannu, a cikin wannan sabon kundi na tsarin sabon zaɓe, sai ta sauya fasali na al'amuran zaɓuɓɓukan ƙasar nan gaba ɗaya. So ita kanta Abuja babban birnin tarayya ba a baya ba barta a baya ba a sauye-sauyen da aka samu a wannan tsari.
Sashe na 113 sakin layi na ɗaya, wacce ne magana akan ta a baya, a kundin tsarin zaɓe na shekara ta 2010 kenan, na wancan tsohon kenan, ta ce za a ringa shekara 3. To ita wannan sabon kundin tsarin mulki wanda shi shugaba Muhammadu Buhari ya sa hannu a ranar 25 ga watan biyu, wato 25th of February kenan 2022, ita kuma sai ta zo da sabon tsari, ta ce shugabannin ƙananan hukumomi a Abuja babban birnin tarayya, sashe na 108 na wannan 2022 Electoral Act din, sai ta ce ai za su ringa yin shekara 4 ne. Kaga an sami bambancin shekara ɗaya. So abin da ya kawo rudani da kuma cece kuce akan wannan al'amura, wanda har aka tafi kotuna, yanzu haka akwai wasu waɗanda suke kotu, amma akwai shari'o'i waɗanda an janye su daga kotu. Wasu shari'o'in an janye daga kotu, wasu kuma saboda rashin samun kyakkyawan abin nan gabatarwa da ba a yi ma kotu ba, kotu ta kori waɗannan ƙararraki da shauransu. Ina ganin ko sati ɗaya ko sati 2 da ya wuce, ina ganin akwai wata shari'a da kotu ta kora a Federal High Court a nan Abuja babban birnin tarayya akan abin da ya shafi lamarin wannan zaɓe da shauransu.
Na'am,
So abin da yake akwai shine ita wancan doka, kamar da na gaya maka, 2010 ta ce shekara 3 za a yi, sashe na 113 sakin layi na ɗaya. 2022 sabon kenan wanda Janar Muhammadu Buhari ya sa ma hannu, ta ce za a shekara 4, wato sashe na 108 kenan sakin layi na ɗaya. To wannan shine abin da ya kawo saɓani. Menene saɓanin a nan? A wancan lokaci shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda aka zaɓa a ƙarƙashin kujera na a ƙarƙashin wancan tsari na tsohon kundin tsarin gudanar da zaɓe, wato 2010 Electoral Act, sai suke ganin cewa ai tun da yanzu an samu wannan sabon doka hannu, kuma su suna kan gadon mulki, su ne yake ya kamata su fara cin gajiyar wannan lamari, tunda an samu wannan doka hannu, suna kan gadon mulki, lokacin su bai kare ba. To a daidai wannan lokaci, 25 ga watan February da aka saka ma wannan doka hannu, an riga an yi zaɓe na ƙananan hukumomi inda aka zaɓi ciyamomi da kansiloli a nan Abuja babban birnin tarayya. To kaga an yi zaɓen ranar 12 ga watan February, ranar 22 ga watan February, 22 ga watan February, tsakanin kwana 10 da kenan ko kwana 10 haka da gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi a Abuja babban tarayya, sai kuma shugaban ƙasa ya sa hannu akan wancan sabon tsari. To sai waɗancan tsofaffin ciyamomi suke ganin cewa su ya kamata su fara cin gajiya na wannan tsari na shekara ta huɗu ɗin nan da aka fara saka ma hannu. Su kuma waɗanda suka ci zaɓe, kaga su ba rantsar da su a ofis ba, su ma sai suka garzaya suka tafi kotu. Su waɗancan har sun tafi kotu. Da suka tafi kotu ƙarƙashin jagorancin wani kansila a Honorable Nasir, ya tafi kotu ya je duba kansilan da sauran kansiloli haka dai da sauransu suka tafi kotu. Kotu ta ba da judgment, wato ta yanke hukunci akan cewa lallai waɗannan mutane da suke gadon mulki wanda aka zaɓe su a wancan lokaci da wannan kundin tsarin mulki na shekara ta 2010 za su fara, su ne suka cancanci su fara cin gajiyar wannan tsari ta shekara huɗu. So su kuma already kaga kenan zaɓen da aka yi na waɗannan sababbin shugabanni na ƙananan hukumomi, kaga an riga an ajiye wannan tsari a gefe kenan. Kaga su za su jira har sai waɗannan sun gama shekara, sai sun ƙara shekara guda kafin su dawo a sake wani sabon zaɓe. Sai su kuma waɗannan ciyamomi guda shida da ake da su a nan Abuja da kansiloli guda 62 ƙarƙashin jagorancin kansilan Wuse Ward a wancan lokacin, wani Honorable Onoja, suka garzaya su ma suka tafi kotu, suka ce wannan hukunci da Justice Ibrahim Muhammad ya yanke a Federal FCT High Court, wannan hukunci da aka yanke, su suna ganin ba a musu adalci ba, saboda ba a ba su dama a matsayinsu na wanda abin ya shafa kai tsaye, su ba a ba su dama domin su ma su gabatar da irin nasu koke a ji abin nasu basin ba kafin shi mai girma mai shari'a ya ɗauki mataki akan wannan hukunci da ya yanke. So saboda haka suna kira ga mai girma mai shari'a ya saurari wannan abin. Ya tada kura. Ɗaya daga cikin kuran da abin ya tado da kuma abin da abin ya jawo shine a nan Abuja mun saba rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi a ranar 20 ga watan 5. So wannan yasa ba a ma rantsar da su shugabanni, sababbin shugabannin ba a ranar 20 ga watan 5 ba, har sai da ya kai ga an kai ranar 14 ga watan 6, wato 14th of June 2022, kafin aka rantsar da waɗannan sababbin shugabanni. So ana rantsar da waɗannan sababbin shugabanni, sai wancan shari'a da aka fara a gaban kotu tsakanin waɗancan tsofaffi da kuma sababbin ciyamomi kenan. Sai ita kotu, already dama kotu ta yi setting ɗin wancan judgment ɗin aside, setting ɗin judgment ɗin aside da aka aje, aka sauke wancan hukuncin da aka yanke. So sauke wancan hukunci da aka yanke shi ya baiwa ministan babban birnin tarayya wancan wanda ya wuce, Musa Bello, Damar ya rantsar da su sababbin shugabannin ƙananan hukumomi. So tun daga wannan lokaci, tun da su waɗancan mutanen dama burin mai zuwa haji sallah, to su sun je maka ba su samu sallar ba, kaga sai suka bar wancan Maganar.
maganan.
Su kuma waɗannan, tunda su kuma burinsu ta samu ta cika, sun cimma burinsu, sai suke ganin cewa to ai tunda sun cimma burinsu babu wani da buƙatar su ci gaba da waɗannan shari'o'i da shauransu. So wannan magana ta zamanto ta kwanta. Bayan shekara guda haka zuwa shekara 2, sai ake ganin cewa ai bai kamata a ce waɗannan mutanen su ne suka fara cin gajiyan wannan shekara 3 da shekara 4n ba. So aka garza aka ƙara komawa kotu. To ita ce wanda nake gaya maka kan cewa wasu shari'o'in an janye, wasu ana kan yi, wasu kuma kotu ta kora.
Na'am, to in muka koma baya kaɗan, duba da cewar za mu kalli ka fito daga ƙaramar hukumar AMAC, wanda kuma da jam'iyyar APC take jan ragama, kwatsam sai gashi jam'iyyar PDP wanda ita ce take jan ragama. A wasu suna kallon cewar jam'iyyar PDP nan kamar wato tana ma al'umman karamar hukumar AMAC dukkanin abin da ya kamata ƙarƙashin jagorancin shugabanta Honorable a Zakka Mai Kalangu. Anya kana kallon ko cewar jam'iyyar ku ta APC ko za ta iya ƙwace ku goruba a hannun kuturu?
To alhamdulillah, kamar yadda na saba faɗa a duk lokacin da nake magana, musamman a mataki na ƙananan hukumomi, musamman a ƙaramar hukumar mu ta Abuja Municipal Area Council, mu muna yin adawa ne mai tsafta, muna yin adawa ne kuma na faɗan gaskiya, wanda dole in ka kalli abin da muka faɗa za ka ga cewa lallai wannan abin haka yake da shauransu. A Honorable Christopher Zaka Mai Kalangu, daidai gwargwado yana iya ƙoƙarinsa a matsayin shi na matashin ɗan siyasa, a matsayin shi na mutum wanda in ka haɗa shi da sauran shugabannin ƙananan hukumomin, kusan za ka iya ganin cewa kusan kamar ya shi ne wanda ba gogagge ba daga cikin tsarin shugabanni da aka yi na ƙananan hukumomin zuwa yanzu. Amma daidai gwargwado yana taɓaka iya, yana kamun ludayin nasa, in ya kama wani lokaci ta zube, wani lokaci ya sha daidai. So wani lokaci yana iya ƙoƙarinsa daidai gwargwado. So amma abin da yake akwai akai a maganar gaskiya shine, idan zaka gwada abu shine akan gwada abu ne da ma'auninka, za ta gwada abu ne da na baya, da abin da ya wuce, da kuma abin da yake faruwa a yanzu. Lokacin da jam'iyyar APC take gudanar da mulki a ƙaramar hukumar Abuja Municipal Area Council, kai ka ɗauka gwamna ne yake gudanar da aiki a wannan lokacin. Kuma wallahi wani irin jarabta ma da muka samu a wancan lokacin da muke gudanar da mulki, jam'iyyar APC take gudanar da mulki a nan Abuja babban birnin tarayya, a duk ƙananan hukumomi da sauran masu shugabannin da ma inda ma ba APC PDP take, wato jarabta ne na wannan lokaci da su shugabannin ƙananan hukumomi suka samu shine batun maganar samun ƙarancin kuɗi gurin wanzar da ayyukan da suke kamata su yi da sauransu. So irin kuɗin da shugabannin ƙananan hukumomi suke samu a yau, musamman ita karamar hukumar AMAC wacce ta tafi kowa karɓan kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya, tafi kowa samun hanyar kuɗin shiga, wato internally generated revenue da abubuwa makamantar wannan. Idan da mu ne muka samu irin waɗannan kuɗaɗe a lokacin da muke kan mulki, ina son tabbatar maka da cewa to da Abuja Municipal Area Council din da wata Abuja ce ake magana ba haka ba. Amma duk da haka ba mu ƙasa a gwiwa ba. Yau idan ka ɗauko aikin da muka yi a tsawon shekara 6 na wancan lokaci ka saka ta akan faifai, ka ɗauko wannan aikin ka saka ta akan faifai, ba za ka taɓa comparing ɗinsu ka ga cewa lallai wannan aikin da su wannan yake yi a yanzu ɓata zai yi a cikin rububi, inda ka san an tada ƙura ne an jefa naira.
Ɓace ne ɓat.
Ɓatawa zai ɓat inda ka san naira a cikin yashi. So ina son tabbatar maka da cewa kamun ludayin ba iri ɗaya bane, salon mulkin ba iri ɗaya bane a duk Abuja, sai da aka ji cewa lallai ana yin wasu ayyuka irin na zamani. Ina so in sanar da kai wasu abubuwa kaɗan daga cikin abubuwan da aka yi, wanda a duk Najeriya idan ka je ka nuna irin wannan ayyukan da aka yi a wancan lokacin, za an san cewa lallai ana mulki a ƙaramar hukuma, kuma mulkin da ake yi tamkar gwamnan jiha ne yake wannan aikin. Ka tuna fa, a Najeriya mu ne mutane na farko waɗanda a yau muka ƙirƙiro abu wanda ya shafi me yake da suna gidan rediyo. Muka kawo AMAC Community Radio, wanda muka kawo ta tana nan a ƙarshe. Mu ne mutane na farko. Tana aiki, tana aiki ko ai zuwa yanzu nan tana gudanar da ayyuka. A wancan lokaci frequency ɗinta bai da ƙarfi a wancan lokacin sosai. Dab da zamu bar gadon mulki mun commissioning ɗinta, mun buɗe, NBC ta ba mu license, an yi komai da shauransu. So da wannan gwamnatin ta zo, ita huruminta ce ta gaya za ta ƙarfafa wannan gidan rediyo da abubuwa makamantar wannan, sai muke ganin wani abu sabanin wannan. Kaga wannan a tsari na ƙasar nan gabaki ɗaya zai yi wahala kaga akwai wani karamar hukuma da har suna da tunani na ya za a yi a samu community radio wanda za ta ringa watsa labarai da kuma watsa bayanai da kuma sharhi da abubuwa makamantar wannan da yarurruka na irin al'ummar da suke zama a wannan gurare da sauransu.
Ayyukan da gwamnatin karamar hukuma take.
Gwamnatin karamar hukuma ta yi kenan. So abu na biyu shine mu ne muka yi wani abu da muke cewa School for the Gifted. Wani makaranta ne wanda aka buɗe a nan Orozo, wanda aka Duk da za mu bar mulki aka abin ɗin wannan makaranta. Ita wannan aiki na wannan makaranta shine yara waɗanda suke da ƙwaƙwalwa, suke da basira, suke da fikira na abubuwan da ya shafi kimiyya da fasaha da kuma harkan kwamfuta ɗin nan na zamani. Mu muka gina wannan makaranta, tana nan a Orozo, don ganin cewa mun kawo mutane irin wannan. A Najeriya ƙananan hukumomi guda 774 da muke da su, wani karamar hukuma ce take da idea irin wannan? Zaka samu babu. Kuma waɗannan da suka zo, muna tunanin cewa su ga irin waɗannan ayyuka da muka yi, su ma ya zamanto musu kamar wani ƙwallo ne na challenge, su ɗauki wannan abin a matsayin wani abu na gasa wanda za su yi abu fiye da mu. Sai muke ganin wani abu saɓanin wannan. Bayan wannan, idan ka gangaro kaga irin mutane yadda muka buɗe ita karamar hukumar, mun kawo mutane matasa, an kawo musu wannan AMAC Marshal Guard. AMAC Marshal Guard ɗin nan guri ne wanda aka ɗauki matasa waɗanda aka ba su ayyukan yi, aka ba su sana'o'i, aka ba su sana'a, suna yin aiki kuma ana biyan su a kowane wata. Ƙarƙashin wannan AMAC Guard ɗin, matasa sun samu dama sun yi aure, wasu sun koma makaranta, wasu waɗanda dama sun fara ba su da tunanin yadda za su ci gaba da biyan kuɗaɗen makarantarsu, sun samu kafa da dama da za su ringa biyan abin kafafen kuɗaɗen makaranta da abubuwa makamantar wannan. Jam'iyyar APC da ta mulki Abuja Municipal Area Council, ina so in gaya maka, ta bar landmark wanda dukkanin irin faɗin tafin hannu da mutum ya zo da su ba zai iya rufe wannan landmark ɗin da aka zo da shi ba. Kuma duk wanda suke karamar hukuma sun ga irin waɗannan abubuwa da muka yi. Wato abin da nake so ka sani kafin ka ce wani abu, abin da nake so ka gane shine, Haji Lukoro, a zuwa yanzu a ƙasar nan ya kamata a ce tunanin mutane, musamman al'umma, ya fara tashi da maganan wai ka je ka ba da transformer, irin abin da gwamnatin kenan take yanzu a karamar hukuma, ko kuma ta gina hanya. Eh, hakika abubuwa ne masu kyau, suna daga cikin bukatun mutane. Amma ka sani, mu a lokacin da muke aiki a karamar hukuma, muna yin wani abu da muke cewa a duk lokacin da za mu yi budget a kowane ward 12, kansilolin nan ana zuwa a yi abin da muke cewa community need assessment. Wannan community need assessment din shine abin da yake ba mu, me yake da suna, yake ba mu information, yake ba mu, muke tattara data, muke tattaro bayanai, Cikakkun bayanai na menene abin da al'umma suke buƙata a wannan gurare.
Cikakkun bayanai.
Ba mutane suna da buƙatar asibiti ka je ka musu hanya ba, ba mutane suna da buƙatar ruwan sha ka je kana kawo musu wutar lantarki ba. Akwai abin da ya fi zamanto the most pressing need, abin da ya fi damun al'umma a wannan yanki, mu shi muke tabawa a wannan lokaci. Wannan shine bambancin gwamnatin mu da gwamnatin da aka waye gari ake ciki a yanzu.
To duk da irin waɗannan sauri da ka gindayo a lokacin wato tsohon shugaban karkon AMAC, wato Honorable Kando ta samu, amma ba ganin cewar kaman jama'a ba su yaba ba, kuma rashin yaba ya sa wato suka yanke muku hukunci, wato har kai ga jam'iyyar ku ta faɗa zaɓe, ba shi ba ne dalili?
Ina so in gaya maka kan cewa a dalilin faɗuwa zaɓe a karamar hukumar Abuja Municipal Area Council, faɗan mu ne na cikin gida.
Ita ta ciku.
Wannan ita ta ci mu. Faɗa ne na cikin gida da kuma jarabawa idan ya zo dole ka karɓe ta da hannu biyu. A faɗa ne na cikin gida wanda ya taso akan abubuwan da ya shafi 'yan takara tsakanin, zan iya cewa, uban gida da yaron gida, ko kuma wanda ya taimaka ma wani ya zo mulki da kuma wanda yake kan mulki. So kaga irin waɗannan abubuwa abu ne na manya guda biyu. So mutane da dama sun zo sun taka sawun ɓarawo, an faffaɗa cikin irin waɗannan faɗoɗi da shauransu. Amma ina son in gaya maka akan cewa an gwaru, kuma an bayan an gwara kai, kowa ya koma gefe ya shafa irin rauni da ya ji a kansa, ya gane cewa lallai abin da aka yi kuskure ne. So kuma irin wannan abin da muka ga cewa ya faru a baya, bi iznillahi ta'ala yanzu an riga an ɗauko mataki, an ɗauko hanya, ba za mu bar irin wannan abubuwa ta ƙara faruwa ba. Wasu abubuwan da ke ciki da suka faru da shauransu, akwai son zuciya, akwai kwaɗayi, akwai rashin faɗa ma shugabanni gaskiya. Amma duka ido bai buɗe ba a wannan lokaci har sai da aka waye gari ga cewa ba a kan gadon mulki. So wannan ɗan ƙaramin period ɗin, ɗan tazarar lokutan nan da kake gani ba a zamanto ba ma kan gadon mulki na wannan lokacin, hankalin kowa ya dawo jikin shi. Idan ma asiri ne aka yi mana yan jam'iyyar APC, to zuwa yanzu wannan asiri ya karye, irin ta siyasa, to asirin ta karye kuma hankalin kowa ya dawo jikin shi. Yanzu kowa ya gane kuskurensa, ƙoƙarin ya za a yi a gyara kuma a ga cewa lallai dan jam'iyyar APC ko ma wane ne ya dawo kan gadon mulki, kuma za mu karɓi mulki da yardan Allah.
To mu kalli yanda wato ita wato nan babban birnin tarayya Abuja gari ne wanda Allah ya mai arziki na al'umma da yarika mabambanta. Shin ka ce a karamar kuma amma kuna da wato mazaɓu guda 12. Shin akwai wanda ake cewa 'yan ƙasa da kuma wanda ba 'yan ƙasa ba? Wani hanyoyi kuka bi lokacin da kuka gudanar da mulkin ku wajen fitar da wato shugaban karamar kuma, sannan kuma da abin da ya shafi kansiloli? Shin duk gurin da aka ce nan akwai Gwarawa ko kuma akwai Hausawa ko kuma a ce akwai wasu yarukan, akan bar kabila ɗaya ne ta mulki, ko kuna da wani tsari na kwa jami'ar APC?
To alhamdulillahi, Abin da muke ta ƙoƙarin kira shine ga mutane na tsare-tsare da muka zo da su shine jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar ta zo da wani ɗan takara ko kuma ta zo da wani shugaba tun da ake mulki a Abuja Municipal Area Council. Ita ce ta zo da wani shugaba daga cikin shugabanni da aka yi, wato ciyamomi na ƙananan hukumomi, daga wani yare daban kuma daga wani addini daban. Dukkanin mafi yawancin mutanen nan suna zuwa ne daga kabila guda, wato ta kabilar Gwari, wato wanda ake kira Hausa amma ana kiransu da kabilar Bagi. Kuma waɗannan mutanen zaka samu mafi yawancin su Kiristoci ne, 'yan addini ɗaya ne, mafi yawancinsu ma 'yan tsarin aƙidan coci ɗaya ne, wato tsarin aƙidan cocin ECWA. So waɗannan za ka ga cewa duk daga wannan cikin wannan tsari suke fitowa ake ta samun waɗannan ƙananan cawomi na ƙananan hukumomi. Idan ka ɗauki misali sarauniya wato Honorable Esther John Audu, za ka ga cewa ita ma daga wannan ɓangare ta fito. Sannan idan ka ɗauki kai ka faro ma daga babanmu gabaki ɗaya, Grand Commander na siyasan Abuja Municipal Area Council din, shine mutane kamar irin su Ambassador Ayuba Jacob Mbako, wanda ya yi deputy mayor, ya yi chairman na karamar hukumar nan sau biyu. Sannan ka gangaro kan ita Honorable Esther John Audu, sannan ka gangaro kan irin su Honorable Zafaniya Bitrus Jisalo, ka gangaro zuwa irin Honorable Mika Yohana Jiba. Duk in ka gangaro kan waɗannan mutane, za ka fahimci cewa lallai duka abubuwa ne waɗanda irin kabila ɗaya ne, addini ɗaya, kuma 'yan aƙidar coci ɗaya.
To wanda kafin ka ci gaba, za mu ɗan ji hutun da kai lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai dora. To masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri na Abuja a Yau, a yayin da wato kun ga yadda muke tattaunawa tare da wato Honorable Muhammad Kabir Abubakar, wato jigo jam'iyyar APC a nan birnin tare Abuja, wanda ya fito daga karamar hukumar AMAC. To masu kallon mu, kafin shirin namu ci gaba, yanzu mu dan ji hutun lokaci. Idan muka da shirin namu zai dora. Ku dakace muna dawowa. Zuwa masu kallon, barkanmu da dawa daga hutun takaicin lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai da Honorable, barkanmu da dawa.
Barka da wannan
Kafin mu je hutun takaicin lokaci, kaman kana jawabi.
Na'am, abin da nake cewa shine idan ka kalli waɗancan mutane da na lissafo, zaka ga cewa duka 'yan addini ɗaya ne kuma yare ɗaya. So kusan ma mafi yawancin su duk sun fito ne daga gunduma ɗaya, wato daga ward guda. So abin da yake akwai anan shine ita jam'iyyar APC a wancan lokaci ita ce jam'iyyar ta fara zuwa ta fara kawo wani mutum da na daban daga wani kabila, daga wani addini, daga wani gunduma, wato daga wani ward ta daban, wacce ta kawo shi takarar chairman kuma yi nasara, wato shine Honorable Abdullahi Adamu Candido. To me kenan jam'iyyar APC take ƙoƙarin yi? Tana ƙoƙarin samun daidaito, wato ko a tsakanin kabilu din na ɗan ƙasa. In ka lura, za ka ga cewa ita jam'iyyar APC ƙoƙarin take so ta yi shine yaya za a yi yau idan wannan ya taba wancan, shi ma ya taba, da abubuwa makamantar wannan da shauransu. Idan ka gangaro ka kalli tsarin kansuloli wanda muka fito aka fitar da kansuloli a wannan lokaci, a lokacin da shi Honorable Abdullahi Adamu Candido yake chairman na Abuja Municipal Area Council, a matsayin shi na chairman na shugaban karamar hukuma a wannan lokaci, wanda na APC karo na farko a wannan lokacin, zaka ga cewa kansilan da ya fito daga gurare da dama, za ga cewa sun fito ne daga kabilu daban-daban. Misali, abin nan a Gwagwa Ward da a lokacin ɗin shi ta farko, da mutumin da ya kansila a wannan lokaci, za a ga cewa mutum ne wanda ya fito daga kabilar Gwari. Amma da aka zo dawowa sai aka sauya. Akwai wata kabila da aka saba dannewa a Juwa Ward, wato ward inda shi mai girma chairman na wannan lokaci, Honorable Abdullahi Adamu Kando, da ya fito, su ne kabilar Basa. Da wahala kaga an basu takarar kansila, kuma 'yan ƙasa ne.
To me yasa?
Dalili saboda danne su da sauran yarurruka da suka fi su yawa suke yi. So amma Honorable Abdullahi Adamu Candido ya ga cewa yin hakan bata dace ba. An samu kansololi da dama a kabilar Gwari a cikin nan ward ɗin nan na Juwa, sannan an samu a kabilar Gwandara, tunda shi kanshi Honorable Abdullahi Adamu Candido ɗin tsohon kansila ne a nan gunduman ta Juwa. Kasancewar haka, aka ɗauki wannan takara aka maida ta, aka ce wani daga cikin 'yan kabilan Basa shi ma ya zo ya yi wannan takara, kuma ya yi takara kuma ya ci zaɓe. Kaga an yi balancing equation. A cikin wannan tsari ya kai ga sauran ward ward ɗin guda 12, za a ga cewa an rarraba. Akwai inda zaka samu ma kamar ward ɗin City Center da Wuse, wanda dama kashi 100% ɗinsu baƙi ne. Waɗannan guraren zaka samu cewa Hausawa suna yi, Inyamurai suna yi, Yarabawa suna yi, da abubuwa makamantar wannan. APC ce kaɗai take da wannan tsari na adalci, ba tsarin cinye duba. So saboda haka ita jam'iyyar APC a koda wani lokaci, musamman a nan Abuja Municipal Area Council, kasancewan jama'a da al'umma irin yadda suka fito, don ita Abuja Municipal Area Council ƙaramar Najeriya ce.
Duk kabila da kake so a Najeriya zaka same ta Abuja Municipal Area Council. So tsari guda ɗaya da jam'iyya za ta iya kawa kawai shine ta ci nasara, shine a tsarin raba ta daidai. Idan an ba da chairman a nan, vice chairman za a ga fito daga wancan kabilar, sannan daga wani kabila na daban. Kuma mafi yawanci za ga cewa idan ɗan ƙasa ne chairman ɗin, za ga cewa mataimakin chairman ɗin ba ɗan ƙasa ba ne. Idan ɗan arewa ne, za ga cewa an ɗauko daga kudu. Ana yin wannan abubuwa da dama ba don komai ba saboda a ga ya za a tattara kowa da kowa. Kowa yana da amfani, kowane kabila yana da gudunmuwar da zai bayar a lokacin zaɓe, kuma wannan gudunmuwar da zai bayar tana da tasiri a gurin kafa gwamnati. A lokacin da muka yi gwamnati jam'iyyar APC, ba a taɓa yin mutumin da ya buɗe gidan aka kawo aka shigo da mutane. Ina ganin SA SA kadai da aka yi, da SA da PA da SSA da shauransu, non-statutory, ina ganin an yi waɗannan mutanen sun kusa mutum 100.
A lokacin.
A wannan lokacin, duk kabilan da ka sani, in dai kabila ce wanda take ba da gudunmawa, take participating a harkar siyasa a Abuja Municipal Area Council, an shigo da su cikin gwamnati a wannan lokacin, suna da wakili. Kabilan Tibi akwai mutane irin su Suzuwan, kabilar Igala akwai mutane irin su Hajiya Rakiya. Idan ka taho ɓangaren Hausa Fulani kuwa, akwai mutane irin su Dan Azumi. Gaci nan duk kabilar da kake magana zaka ga cewa mutane sun shigo cikin wannan tsari. Kabilan Yarabawa akwai irin ita tsohuwar sakatariya na karamar hukuma din, wato Honorable Rahamat Abisola Abdullahi. Akwai mutane irin su Honorable Abedu Eshet da dai sauransu. Duka kowane kabilu da ka sani na ƙasar nan, ƙanana da manya, Kanurai ne, Fulani ne, Hausawa ne, kowa yana da wakilci a cikin gwamnati a wannan lokaci da sauransu. So wannan kaga an haɗa wata ƙaramar Najeriya ne. So waɗannan mutane fa, ka tuna, har yau suna da fushin faɗuwa zaɓe da aka yi wannan lokacin, kamar da na ga maka a baya, sanadiyar rikici na manya guda biyu waɗanda waɗannan abubuwa suka faru. Amma yau cikin yardan Allah an samu fahimta, kuma da yardan Allah waɗannan mutanen dama su ne baraden yaƙin jam'iyyar APC, kuma su ne gwarzaye na sojojin APC a ƙasa, kuma a shirye suke. Sun ɗanɗana cewa lallai rashin zama a gwamnati ba ƙaramin koma baya ba ne. So zuwa yanzu a shirye ake da a gaya za a yi duk abin da za a yi, kuma za a dawo da jam'iyyar APC mulki a Abuja Municipal Area Council da Abuja gaba ɗaya.
Na'am, to a honorable, muka kalli magana na abin da ya shafi zanga-zangan da aka yi 1 ga wato 1 ga watan Agustan da wato ta gabata, na abin da ya shafi zanga-zanga da al'umman Najeriya ko Arewa suka shirya yi ko kuma suka gudanar, na abin da ya shafi wato nuna kin amincewa da mafin ita wannan gwamnati naku na jam'iyyar APC na yunwa da wasu damuwa da ke damun al'ummar Najeriya. A wato babban ministan Abuja, wato Barista Nyesom Wike, ya jagoranci taron wato matasa a karamar hukumar Bwari, wanda a wannan gurin ya ma matasa alkawarin cewar za a taimaka musu ta ɓangarorin mabambanta. Kwatsam kuma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu sai ya sa hannu, mana ya amince da baiwa wato matasan da ke nan birnin tarayya Abuja, musamman wato ƙananan hukumar nan da suke nan birnin tarayya Abuja ke guda shida, har na wajen wato a biliyan 10. Shin wannan kuɗi ina kwana kan batunsu?
To, abin da yake akwai shine, na farko muna ƙara miƙa godiya ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, shugaban ƙasar matasa, shugaban ƙasa da yake so ya ga ci gaban matasa da kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Muna ƙara jinjina masa, shugaban ƙasa mai faɗa a cika ba tare da an ɗauki lokaci ana ɓata lokaci ba. Ina so in gaya maka, a wannan lokaci da aka yi waɗannan al'amura da sauransu, mai girma shugaban ƙasa ya yi alkawari, ya tabbatar da cewa lallai ilaihi za a baiwa make da suna matasan Abuja, za a fito da sakatariya, wato kamar ma'aikata kenan, ministry kenan, wanda za ta rinka kula da harkokin jin daɗin matasa ga baki ɗaya. Kuma Allah da ikonsa bai kai sati ba da faɗan da yin wannan alkawari, ƙarƙashin jagorancin gwarzon minista shi Barista Nyesom Wike, Allah da ikonsa wannan alkawari ta cika. Kuma Allah da ikonsa aka ɗauko mutum guda ɗaya daga cikin mu matasa a nan Abuja babban tarayya, aka miƙa mashi shugabanci na mandate sakatare, wato wanda ita ce daidai da sunan kwamishina na matasa a nan Abuja babban birnin tarayya. Dangane da batun kuma, muna godiya akan wannan lamari. Kan batun maganan kuɗi naira biliyan 10, wannan wani kuɗi ne wanda shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya yake ganin cewa ya kamata a taimakawa ita wannan sakatariya, wato ita wannan ma'aikata na matasa sabuwa da aka fito da ita, a ba da wannan naira biliyan 10 don ta gudanar da ayyuka don abin da ya shafi ci gaban matasa. Mun samu wannan sanarwa ne daga bakin shi babban minista na Abuja babban birnin tarayya, Barista Nyesom Wike, a lokacin da yake buɗe wasu sababbin ayyuka a nan a Ushafa da ke Bwari Area Council. Ya fito ya gaya wa duniya da manema labarai, ya kuma mana albishir.
Kuma wannan kuɗi ga dukkan alamu sun sauka a cikin asusun ita wannan ma'aikata na matasa, don saboda akwai motoci kusan guda 80 wanda aka gaya mana akan cewa an rarraba wa wasu daga cikin mutane da shauransu. Abin da yake akwai shine wanda mu ba mu gamsu da shi ba, kuma matasa a yanzu haka kusan suna yin shirye-shirye, ana motsi.
Kuna da ma'ana Kuna da ƙorafi.
Akwai korafi, kuma akwai shirye-shirye wanda ake yi na tada kura, wanda zuwa yanzu nan ba da zuwa wani lokaci ba, ina so in tabbatar maka da cewa Malam Yusuf Lukoro, matasa a Abuja babban birnin tarayya za su kirawo taron manema labarai, kuma za a yi zanga-zanga akan wannan kuɗi naira biliyan 10, saboda irin abin nan ne da ake cewa wai ja ya faɗo, ja ya ɗauke.
Ma'ana rijiya ta ba da ruwa kenan.
Rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Har yau babu wani labari wanda zaka ji akan wannan abu.
Amma zato ne.
Zato ne. To amma idan mutum ya fito ya ce maka an amince muku da kuɗi naira biliyan 10, naira biliyan 10 fa ba naira miliyan 10 ba ne, kuma ba naira 10 ake magana ba. So saboda haka kuma shi mai girma minista a jawabin da ya yi a wannan lokacin, duka jaridu sun ɗauka mana da waɗannan jaridu, ya ce kuɗi ne domin for the empowerment of FCT youth, wato kuɗi ne wanda za a taimaka gurin ci gaban matasa, za a ƙarfafa musu ta hanyar sana'a da abubuwa makamantar wannan. So daga cikin abubuwan da muka sani kawai akan cewa an yi da wannan kuɗi shine abu guda ɗaya tak, wanda kuma ba an yi shi ne da yawun matasa ba, amma a labarin da muke samu shine an zama tare da shugabannin ƙananan hukumomi, an siyo wasu motoci guda 80, an raba wannan motoci tsakanin shugabannin ƙananan hukumomi ɗin nan guda shida. A ita karamar hukumar Abuja Municipal Area Council an bata guda 12, an ɗauki guda 10 10 an raba ma sauran ƙananan hukumomi. To idan ka ɗauki waɗannan goma goma, misali motoci guda goma goma, ka raba ta sau shida, kaga motoci 60 kenan. To ga guda biyu, tun da 12 aka bayar, kaga guda 62. Sauran motocin ina suka shiga? Ba mu da labarin su, kuma musamman yake da su. Maganan farko ma tukuna, shi matashi ba abin da yake buƙata ma ba maganan ka bashi mota ba ne. Ka ɗauko wani mota na mai tsada na miliyoyin nerori a cikin halin da ƙasar nan take ciki, mu ba abin da muka tunanin za a yi ba kenan. Abin da muke zaton cewa za a yi da wannan kuɗi naira biliyan 10 shine za a zo a kirawo matasa, a yi shawara, a yi wani conference ko a yi wani taro wanda za a ji ra'ayin mutane. Idan aka ji ra'ayoyikan mutane, Me za a yi da wannan kuɗin?
Ya za a yi da wannan kuɗaɗe?
Ai kuɗin mu ne, ko ba haka ba ne? Kuɗi ne na al'umma. So ya kamata a tuntuɓi mutane. Wannan shine irin tsarin abin da nake gaya maka cewa lokacin da muke gadon mulki muke yi, akwai abin da ake cewa need assessment survey. Akwai need assessment abu da ake yi, a je ka bincika ka ga menene mutane suke da buƙata, ba wai kawai ka zo ka yanke A wannan lokacin.
Irin wannan lokacin.
So in muna ganin cewa wannan gwamnatin abin da ya kamata ita ma su ma waɗannan, shi wannan shugaban matasa ɗin nan ya yi kenan, saboda a ga cewa kowane ba magana To misali kai ne daga cikin naira biliyan 10 ka aka ce an fara siyan motoci 80, so kaga an fara taba maka kuɗi, an fara taba kuɗin mu ba tare da yawun mu ba, kuma ba mu san nawa ya rage a cikin kuɗin ba.
Amma ba ganin gajin haƙuri ne akwai wannan tsarin. Ma'ana dai ku ba kuke so abin ya kasance.
Mu ba haka muke so ya kasance ba. Akwai wanda yake da kasuwanci yake yi, Haji Lukoro, akwai buƙatar ya bunƙasa harkan kasuwancinsa. Akwai buƙatar a koya wa matasa sana'a na harkoki na ci gaban kimiyya da fasaha na zamanin nan, irin abubuwan da ya shafi irin su artificial intelligence ɗin nan. Wasu kuɗaɗen makaranta ne, akwai buƙatar a taimakawa mutane a ɓangaren ilimi. Akwai buƙatar a taimaki mutane a ɓangaren noma. Mafi yawancin mutane da al'umma, 'yan ƙasa da baƙi da suke zama a Abuja nan, ɗaya daga cikin abin da aka dogara da ita shine batun maganar noma. Idan ka cire karamar hukumar Abuja, babban Abuja Municipal Area Council, da cikin ƙananan hukumomi guda shida, duk sauran ƙananan hukumomin nan gabaki ɗansu suna wajen babban birnin tarayyar Abuja ne. Kuma abin da al'umman wannan yankuna suka dogara da shi a rayuwa shine noma. So daga cikin wannan naira biliyan 10, kaga ya kamata a ce an yi wani tsari da za a inganta noma na matasa a wannan yanki. Akwai buƙatar a ga cewa lallai an saya wa matasa taki, an saya musu iri, an saya musu maganin ƙwari da abubuwa makamantar wannan. Idan aka yi wannan, an taimaki matasa. Sannan a koya wa mutane sana'a. Harkan sola ɗin nan yanzu tana tafiya, tana ci a duniya. Harkan installation na abubuwan da ya shafi DSTV, harkan abubuwan da ya shafi koya mutane sana'a na gyaran wayoyi da abubuwa makamantar wannan. Naira biliyan 10 ai ba ƙaramin guri za su tafi ba. To sai aka ji ana ɗauko motoci na miliyoyin nerori, ana ɗauka ana ba 'yan mutane 'yan kalilan. So kaga kuma ba da yawun mutanen suka ce a yi wannan Kaga wannan ba demokuraɗiyya ba ne.
To ku yanzu wani shiri kuke da shi, wani shiri kuke da shi domin ku je ku bincika?
Dan saboda ita demokuraɗiyya, wannan ba demokuraɗiyya ba ne.
Wani shiri kuke da shi domin ku je ku bincika ku tabbatar da gaskiya an bayar ko ba din ba?
Abin da yake akwai shine ai an yi ta shagube akan wannan maganganu a shafuka na yawon na sada zumunta na zamani.
Sada zumunta.
An yi shagube, an yi shagube akan wannan magana. So kuma har yanzu babu wanda ya fito yayin wannan magana. So kasancewan Babu wanda ya fito ya wannan magana. Shine na gaya maka ɗaya daga cikin shirye-shiryen da ake yi. Za mu yi taro na manema labarai, za mu sanar da duniya kan cewa shi kwamishinan matasa, wato Mandate Secretary on Youth kenan, ya fito ya wa duniya bayani ina kuɗin mu ta shiga. Sannan shi in akwai buƙatar ministan babban birnin tarayya ya fito ya bayani, shi ma ya fito ya mana bayani akan cewa ina kuɗin mu wannan naira biliyan 10 ta shiga. Saboda ba za ka ce mana an ba mu kuɗi ba kuma a saka hannu a cikin kuɗin mu ana amfani da su ba tare da sanin mu ba. Wannan ba demokuraɗiyya ba ne. Ita demokuraɗiyya wani abu ne wanda yake guda biyu. A ita gwamnati tana ɗaukan siffa na kamfani, sannan kuma al'umma suna ɗaukan siffa na kwastomomi na wannan kamfanin. Idan aka ɓata ma kwastomomi rai, aka ɓata wa al'umma rai, kaga ciniki da kuma goyon baya da kuma samun kuɗin shiga da wannan kamfani take samu, kaga za ta samu matsala. So wannan abubuwan da kaji sa muke faɗan wannan maganan ba dan komai ba ne, saboda kada jam'iyyar mu ta APC ta samu matsala a nan Abuja, babban birnin tarayya. Siyasa ce take zuwa a yanzu. Kaga ga zaɓen ƙananan hukumomi yana a ran kwana. Idan ka tafi kan sashe na 28 na zaɓe na kan na dokan zaɓe na ƙasa, wata take magana akan cewa kwana 360 kafin zaɓe za a buga ƙararrawan zaɓe, wato za a saki notice of election. Kenan daga nan zuwa watan Fabrairu, wata 2 kenan zuwa 3 masu zuwa, akwai alamar cewa kenan hukumar zaɓe za ta saki notice of election na ƙananan hukumomi. To dama ya lafiyar giwa?
To.
To kuma yanzu kuma ka zo an ba da kuɗin mutane, kuma a ce an hau kan wannan kuɗaɗe ba a yi ma mutane amfani da su ba. Matasa da mata suna daga cikin ginshiki waɗanda muke takama da su, wanda suke ba da gudunmuwa a gurin cin zaɓe a nan Abuja, babban birnin tarayya, da kuma ƙasa gabaki ɗaya, wanda kowane ɗan siyasa ya san wannan. So babu dalilin da zai sa a ce an kawo kuɗin mutane a hau kan a yi shiru, sai dai a ce an ɗauki kuɗinka an yi maka wani abu da shi. Wannan ba dimokuraɗiyya ba ne, mu ba mu amince da wannan ba.
Wato na fahimci ka, wato in ba gyara wannan matsalar kamar PDP ta za ta ƙara danne ku kenan.
Eh to, matsalar ai kamar yadda na gaya maka ya shafi ciyamomi ne na ƙananan hukumomi guda shida gaba ɗaya. Yanzu wannan motoci da aka raba, kamar yadda na gaya maka, can an raba musu goma goma, Abuja Municipal Area Council an raba mata guda 12 a yadda muke ji, sai kuma ɗaiɗaikun motocin da muke gani. Ita kanta wannan motocin ba a fai taro na biki irin a zo gurin ƙaddamar da su ba, babu shi.
Wajen ƙaddamar da su ne. Na rarraba.
Kawai muna ganin wannan motoci ne kawai suna yawo a gefe. Kana jin wannan magana?
No.
Kuma gurin gwagwarmaya na samar da ita wannan ma'aikata na matasa ɗin nan, dukkanin mu cikin mu da ka gani Abuja mana, in dai matashi ne wanda yake faɗa aji, wanda yake da ruwa da tsaki, to an ba da gudunmawa gurin yin wannan da sauransu. So kaga gudun kada a samu yan aware, gudun kada a samu waɗanda za su je suna adawa, gudun kada a samu yadda za a yi a taimaka ma wannan jam'iyya na APC, a lallaba a ga cewa ya za a rarrashi mutane, musamman matasa. To ya kamata a ga cewa lallai wannan kuɗi an yi mata harkar raba ta daidai. Dukkanin wanda yake da hannu, yake da tsari, yake da faɗa aji, yake da gudunmawa, yake da haƙƙi a cikin wannan lamari, a ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan shine zaman lafiya, kuma wannan zai taimaka mana gurin cin zaɓe a zaɓen ƙananan hukumomi, zai taimaka mana gurin cin zaɓe a zaɓe na shugaban ƙasa mai zuwa.
Na'am, to honorable, idan muka koma kan abin da ya shafi ministan da ke, wato sanatan da ke wakiltar na babban birnin tarayya Abuja, wato Sanato Ireti Kingibe, a duba da cewar za mu kalli a wato ita mace ce, wasu da dama suna kallon cewar kamar ko tana nan ko ba ta nan. Kai a matsayin ka dan siyasa kuma jigo jami'ar APC, kana kallon kaya ba da rawan take taka nan birnin tarayya Abuja?
Na yaba da rawan take takawa 100%. Ai ita ce sarauniyar sanatoci a cikin sanata, a cikin senate din. Ina so in tabbatar maka da cewa ina gaya maka wannan, ai daga APC ta fita ta koma can.
To kana APC, ita kuma tana Labour Party.
Ina gaya maka wannan, wato mace ce mai kamar maza. Ina gaya maka kwari ne kawai babu. Ina gaya maka, kuma in guri yayi guri tana nemo kwarin mata harba. So ina so in tabbatar maka da cewa wannan mata daidai gwargwado ta taɓuka abin da ya kamata ta taɓuka, kuma tana ba da gudunmuwa inda ya kamata ta bayar a wannan lokaci. Ka duba ka ga irin abubuwa da ya faru. In ka kalli yadda
Amma ba ganin rashin taɓukan ta yasa ministan Abuja ya ce yana kallon wannan shine kawai daman za su bata?
Wannan wani abu ne na idan bango ya tsage kadangare ke shigowa ciki. Idan ka kalli abin da shi tsohon sanata Dan Lukuti ɗin nan ya dinga yi na shishigewa na manne ma shi wannan mai girma minista, shi ministan ya mai shagube, ya gaya masa a ranar da ake rantsar da wannan kwamishina, wato Mandate Secretary on Youth Development ɗin nan, ai ya mai shagube, yake cewa sanatan nan da ya faɗi zaɓe yanzu gashi ya dawo yana ta rarraɓan mu saboda yana son ya samu popularity. To idan har zaka ci gaba da yin wannan fato, zaka ringa biya. Wannan bidiyo tana nan tana yawo a kafan sadar da zumunta da abubuwa makamantar wannan.
Eh, na'am.
So wannan abin da yake akwai shine, in ka duba a da, idan aka gaya maka akan cewa mutum kamar wannan sanatan da ya faɗi zaɓe zai iya faɗuwa zaɓe, ba za ka yadda ba, saboda almighty ne a cikin senate din a wancan lokaci. Da shi ne ya yi daɗe wanda ta daɗe, Ina son tabbatar maka da cewa da gudunmuwan da za ta bayar da sai ya ninka nashi fiye da abin da ke tsammani.
To amma ba ba jin motsinta.
A yanzu A'a, ai motsi kala biyu ne, da motsi irin nashi da motsi irin nata ba iri ɗaya bane. Saboda me? Jinsin su ba ɗaya bane. Ita mace ce, ita shi namiji ne. Kuma ka sani, shi da ita akwai bambanci. Ita yar bin kadin haƙƙi ne, saboda mai ilimi ce. Idan aka mata ba daidai ba, tana fitowa ta ce ba a mata ba daidai ba, hakkinta na guri kaza da guri kaza an taka, saboda haka tana da buƙatar a bata hakkinta. Idan kuma ba a bata ba, za ta yi ihu irin abin nan da yaro yake yi. Kaga ta san an fi karfinta, sai ta yi ihu, sai duniya ya ji. Kana ganin cewa da babu gudunmawarta, da babu amincewanta, ayyukan nan da mai girma babban ministan tarayya Abuja yake, kana ganin da za ta yi ne? Ba zai yiwu ba, saboda majalisar tarayya da House of Rep da House of da Senate nan, Senate Committee on FCT da House Committee on FCT, kasancewan ita Abuja a tsarin ta babu majalisa, to waɗannan kwamitocin guda biyu a majalisa, da majalisar tarayya da majalisar dattijai, su ne waɗanda suke amincewa da kuɗaɗe da ya shafi waɗannan abubuwa. Kuma ba zai yiwu a ce an kawo abu wanda ya shafi kuɗin budget na Abuja babban birnin tarayya ba tare da saninta ba, ba tare da input ɗinta ba. So yana da kyau kasancewa ba ƙaramin gudunmawa take yi ba, take bayarwa ba. Na farko kenan. Na biyu, a ayyukan da ta yi daga hawanta tsawon shekara 1 zuwa yanzu, shi ya zo sanata ne karo uku a cikin Senate. Kasancewan yana Senate ɗin nan karo uku, aikin da ta yi a yanzu, za ka iya cewa ta ɗauki aikin shi na shekara hudun tenure guda ɗaya daga cikin ayyukan da ya yi a wannan gurin. Wato abin da ta rasa kawai guda ɗaya, abu ɗaya ne zuwa biyu.
Amma harsashe ne wannan.
Ba hasashe ba ne, ai mu ne mutanen Abuja ɗin, kuma mun santa, mun san shi. Idan ya tsaya ta tsaya, abin da za ta iya yi na idea da kuma yadda za a taimaki al'umma ba ɗaya bane da nashi. Kuskure kawai guda ɗaya shine da ka ce ɗan jam'iyyar ANPP ne ke gurin, mu mun yi amanna da zai yi fiye da abin da yake yi. Amma ita kuma kasancewanta take wannan guri, ta yi abin da shi kuma ya fi wancan ɗan PDP ɗin yake yi. Amma ina gaya maka, da ɗan APC ne ɗan takarar da muka tsayar, ba dan kaddara ta kawo ya faɗi zaɓe ba, ina son tabbatar maka da cewa da shi ne akan wannan kujera, da performance ɗin shi zai zama more than wannan abubuwa da makamantan wannan da shauransu. So a yanzu muna da 'yan majalisu guda biyu, da ɗan majalisan wakilai guda biyu, da Abuja North da Abuja South. Muna da ɗan majalisan wakilai wanda ke wakiltan ƙananan hukumomi guda huɗu na Abuja South, Honorable Ajiya. Ina son tabbatar maka da cewa iya aikin da yake yi a yanzu, ba za ka haɗa aikinsa da shi wannan ɗan majalisar wakilai wanda yake Labour Party ba. So amma wani lokaci idan mun zo yin analysis, duka suna ƙoƙari. Shi ma ɗan Labour Party din na ga ɗan taɓuka 'yan kwanakin nan, ya ɗan raba kekunan ɗinki da abubuwa makamantan wannan, duk da shi ma akwai kurakurai a wannan rabo da ya yi, saboda 'yan uwansa Inyamurai a nan Abuja babban birnin tarayya, sai su ɗauko mutane haya, sai su zo da fuskar Bahaushe, sai mutum ya je ya karɓi kaya. Idan mutum ya je ya karɓi kaya, sai su zo su karɓi kayan, sai su ɗauki kuɗi kamar ₦10,000 ko ₦20,000, sai su ba shi, sallame su karɓi kayan.
Amma zargi ne wannan.
Wannan mun gani da ido, ina da bidiyoyi a wayoyina, idan yana buƙata zan iya tura masa a Old Parade Ground ɗin da aka yi waɗannan ayyuka.
To amma kun taɓa gaba da gaba da shi, kun ga mai gaskiya lamari?
Shi babu buƙatar mai gaba da gaba da shi, saboda ɗan jam'iyyar adawa ne. Wannan abin da ya yi, mu daɗi muka ji. Ɗaya daga cikin mutanen da abubuwan ya shafe su kai tsaye, wasu daga cikin mutanen da abubuwan ya shafe su kai tsaye, mun san su, mutanenmu ne, kuma 'yan jam'iyyar ne waɗanda suke tuta da jam'iyyar ta Labour Party. Amma saboda wani aƙida da aka kawo na kudanci da kuma wani aƙida na daban, sai a tattaro mutane daga ward ward a zo da su, waɗanda ba 'yan ƙabilar shi ta Ibo ba, sai a kawo su wannan gurin taro. Idan an ba su, an ɗauka a kyamara an miƙa ma Bahaushe, an ɗauka a kyamara an miƙa ma Fulani, an ɗauka a kyamara an miƙa ma, idan an zagaya daga baya sai a bi su da ₦10,000 10,000, sannan a karɓi waɗannan kaya daga hannunsu. Ɗan uwan shi suke yin wannan. In bai sani ba, yanzu an sanar da shi. Kuma idan yana buƙatar shaida akan waɗannan abubuwa, duka za mu bashi. So saboda haka waɗannan mutane ne waɗanda muke ganin cewa dama kaddara ce dai da wata tsunami, wato me ake ce masa, tsunami ne ta zo da kuma wani dai kaddara da ta zo na samu a kai ga labari da sauransu, ya kai ga aka haura. Amma kamar yadda nake gaya maka, in kai compare ɗan ayyukan da yake yi da aikin da shi wancan Honorable Aje yake yi, tsohon chairman ne a Abaji Area Council kuma yana wakiltar Abuja South, za ga cewa aikin ba iri ɗaya bane. Wato wani bambancin abu da ke faruwa da shi ne a siyasar, Za ga cewa mutanenmu a nan waɗanda suke mulki, inda ɗan APC ne, za ga cewa ƙwararrun mutane ne. Ƙwararru ne mutane, sun san abin da suke yi, kuma sun san mulkin, kuma sun san waɗanda suke wakilta, sun san matsalolinsu, kuma sun san magani, kuma suna magance musu matsalolinsu.
A to Honorable, duba da yanayin lokaci na nuna mana wato ya kusa, a wani shiri kuka yi ganin cewar wato gaba ɗaya ƙananan hukumomin nan guda shida cewar jam'iyyar APC wato ya kai ga ta ƙwace ragaman su, duk da ana ganin akwai ƙananan hukumomin da ike ana kallon APC kamar ta yi adabu da wato riƙe ragaman su?
To abin yaƙi ɗan zamba ne, kuma strategies ɗin da muke da shi a ƙasa, kaga ba zan fito gidan talabijin ko gidan rediyo ina yayaɗawa ba, saboda ɗan jawaban nan ma da muka yi, na san da yawa daga cikin su za su je suna ta ɗaɗɗaura igiyan wandon su, suna abubuwan da ya kamata su yi. Amma ina son tabbatar maka da cewa Hausawa suna cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa, kuma gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. So koma a abubuwa da yake faruwa a zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi da ke faruwa a ƙasar nan gabaki ɗaya, ya kamata su shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda ba 'yan jam'iyyar APC ba ne a Abuja babban birnin tarayya su gane cewa lallai lallai fa lallai wata jam'iyya wacce ba jam'iyyar APC ba za ta karɓi gadon, ba za ta hau kan gadon mulki a jam'iyyar Abuja ba. Saboda na farko, nan ne inda kujeran mulki na gwamnati take, na farko kenan. Na biyu, al'umma yanzu sun gane cewa lallai abubuwan da suka yi na zaɓen jam'iyyar PDP kuskure ne, kuma a yanzu sun shirya su gyara, kuma za su gyara ta.
Amma suna yaba da Zaka Mai Kalangu ai.
Eh to, in ma sun yaba da Zaka Mai Kalangu, yan jam'iyyar shi dole su yaba da shi, saboda yana kyautata musu da abubuwa makamantar wannan. So amma ina so in gaya maka akan cewa daga cikin kashi 100, kashi 70 ko kashi 75 na al'umma da suke nan Abuja Municipal Area Council da kuma ƙananan hukumomi guda shida za su yi wancan ne. Dama ƙananan hukumomin raba ta daidai muka yi, da ƙaramar hukumar Abaji, da ƙaramar hukumar Kwali, da ƙaramar hukumar Gwagwalada, dukkanin jam'iyyar mace ta APC take mulki a waɗannan gurare, da ƙaramar hukumar Kuje, da ƙaramar hukumar Abuja Municipal Area Council, da ƙaramar hukumar Bwari Area Council, nan ne inda jam'iyyar PDP suke aiki, suke mulki. So yadda abubuwan suka zo suka kawo, idan zaɓen ta gangaro, kaga shi shugaban ƙaramar hukuma na Kwali da shugaban ƙaramar hukuma na Gwagwalada sun gama tenuwa ɗinsu karo na biyu.
Na'am, to honorable, a karke cikin saƙon ɗaya, me kiran ga yan jam'iyyar APC na nan birnin tare Abuja?
To, kira na ga 'yan jam'iyyar APC shine shugabanni an yi fada, an kai ga abubuwa makamantan wannan, lokaci yayi da za a zo a haɗa kai mu gaya za a yi mu ce da jam'iyya gaba, sannan kuma mu kafa gwamnati a Abuja Municipal Area Council da kuma ƙananan hukumomi guda shida gabaki ɗaya.
Na'am, to honorable, muna godiya da fatan za a koma gida lafiya.
Ina godiya sosai da wannan
Na'am, to masu kallon mu, duba da yin lokaci, duka duka da haka muka muku wannan shiri na Abuja a yau. A madadin bakon namu, wato Honorable Muhammad Kabir Abubakar, jigo jam'iyyar APC kenan wa birnin tarayya, sai kuma hukumar sadarwa, sai kuma hukumar gwamnati ta Kaftan TV da kan bamu nauyin gawo wannan shi, duka a madadin su, ni su Shehu Lukudan mun cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, huta.